Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Iran ta kaddamar da hare-hare kan sansanin sojin Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni na cewa ƙasar Iran ta fara abin da ta kira martani mafi girma da nasara kan hare-haren Amurka. Kamfanin dillancin labaran Iran na Tasnim ya ce dakarun juyin juya halin ƙasar sun kaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar da Iraki. A halin yanzu ne aka samu labarin jin karan abubuwan fashewa a birnin Doha na Qatar. Qatar mai arzikin man fetur da ke da tazarar kilomita 190 da kudancin Iran tana ɗauke da sansanin sojin Amurka na Al Udeid mafi girma a yankin Gulf. Gwamnatin Qatar ɗin dai ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai kan sansanin sojin saman Amurka da ke Al Udeid. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Majid Al-Ansari ya wallafa a shafinsa na X cewa mun ɗauki wannan a matsayin keta haddin Qatar da sararin samaniyarta da dokokin duniya da kuma yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce na'urorin kakkaɓo makamai na ƙasar sun samu nasarar daƙile hare-haren na makamai masu linzami da kuma tuni aka janye dakarun Amurka daga sansanin tun kafin harin. Ya kara da cewa an ɗauki dukkanin matakai da suka dace wajen tabbatar da tsaron lafiyar dakarun a sansanin, ciki har da sojojin Qatar da dakarun kawance da sauransu. Mun tabbatar da cewa babu wanda ya rasa rai ko jakata a harin. Kakakin ya ce Qatar na da damar mayar da martani domin rama daidai abin da aka yi mata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Litinin ya yi fatali da harin ramuwar gayya da Iran ta kai kan wani sansanin sojin Amurka da ke Qatar. Trump ya bayyana harin da Iran ta kai a matsayin mai rauni, yana mai cewa Amurka ba za ta sai ɓata lokacinta wajen ramawa ba. Donald Trump ya faɗi hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social jim kaɗan bayan Iran ta harba makamai masu linzami kan sansanin sojin Amurka na Al Udeid da ke ƙasar Qatar. Wannan sansanin dai yana ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Trump ya bayyana cewa Iran ta sanar da Amurka za ta kai harin tun kafin ta harba makamai zuwa sansanin sojin ƙasar na Al Udeid Air Base da ke cikin Qatar. Ya kara godiya ga Iran saboda bayar da sanarwar gaggawa kafin kai harin, wadda ya baiwa Amurka damar kawo daƙile harin ba tare da rasa rai ko samun rauni ba. Trump ya kara da cewa harin ramuwar gayya da Iran ta kai bai yi muni ba, yana nuni da cewa Amurka ba za ta mai da martani ba, domin a cewar ta lamarin ya nuna babu kudirin yaki daga ɓangaren Iran. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.